Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ya goyi bayan Donald Trump cewa an yi wa tashoshin nukiliyar Iran gagarumar illa a hare-haren baya-bayan nan. Shugaba Zelensky ya buƙaci a hukunta masu aikata laifukan yaƙi na Rasha yayin da ya sa hannu kan yarjejeniyar kafa kotu ta musamman kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta yi ƙarin haske kan matakinta na mayar da Samuel Anyanwu kan kujerarsa bayan shafe watanni ana dambarwar shari'a.
Kafin karan Anyanwu yake kan sakatare. Muka zo muka zauna muka yi shawara a yi haƙuri shi ya da ci gaba da sani nan da wata ɗaya biyu za a yi convention ma mu ma za mu gaba.
A jamhuriyar Nijar, al'umma ne ke tsokaci kan shawarar wata ƙungiya ta a kafa kotu ta musamman don hukunta masu aikata rashawa a ƙasar.
Duk matsayin da ke gare ka, ka san da amana ne aka sa hannunka, aikin nan da kace za ka yi yayi bai ba, in yayi wahala, in bai ba kuma inda ke da kurakurai sai a hukunta mutum, saboda gobe kan wani ya ce zai ɗauka wannan hanya.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan sabuwar ƙurar da ta taso a jihar Adamawa game da batun masarauta, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Daraktan hukumar leƙen asiri a Amurka ya goyi bayan ra'ayin shugaba Donald Trump cewa hararen da ƙasar ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran sun yi gagarumar taɓargaza. John Ratcliffe ya ce hukumar ta samu wasu sabbi kuma sahihan bayanan sirri da ke nuna cewa hararen sun lalata muhimman cibiyoyin nukiliyar Iran. Jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya ce ƙara haɓaka nukiliyar Iran zai ci gaba da zama babbar barazana ga Amurka. Sai dai ya ce a yanzu yana fatan cin mai yarjejeniyar zaman lafiya da Tehran. Mr. Trump dai ya ce jami'an Amurka da Iran za su gana a makon gobe. Kafofin yada labarai a Iran sun ce gwamnati ta fara buɗe filayen jiragen sama a gabashin ƙasar yayin da sannu a hankali al'amura ke komawa daidai. An dawo da layukan intanet, sannan shaguna ma suna buɗewa. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon hararen Isra'ila a hukumance ya zarce 600. Sun hada da shugaban dakarun juyin juya hali na Iran da za a yi jana'izarsa a yau. Jibi Asabar kuma za a yi jana'izar sauran kwamandoji da ƙwararrun masana kimiyya da suka mutu. A Isra'ila, shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Mossad ya jinjina wa jami'ansa bisa namijin ƙoƙarin da ya ce sun yi. Shugaba Zelensky ya yaba da wata sabuwar yarjejeniya da za ta ba da damar kafa wata kotu ta musamman kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Ya ce dole a samu matakai na hakika don tabbatar da faruwar hakan tare da hukunta duk wani mai laifi. Da yake jawabi gaban 'yan majalisa Majalisar Turai inda ya sa hannu kan yarjejeniyar, Mr. Zelensky ya ce dole ne duk wani ɗan Rasha mai aikata laifukan yaƙi ya fuskanci shari'a. Yana mai ikirarin cewa Vladimir Putin ɗaya ne daga cikinsu. Mr. Zelensky ya kuma yi kira da a samu haɗin kai tsakanin ƙasashen Turai da kuma tsakanin Turai da Amurka domin a taimaka wa Kyiv ta samu galaba kan Moscow. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Ma'aikatar lafiya a Falastinu ta ce sojojin Isra'ila sun kashe Falastinawa huɗu har da wani yaro a yankin gabar yamma da kogin Jordan a wasu hare-hare biyu da suka faru jiya Laraba. Rundunar sojin Isra'ila ta yadda cewa ta kashe mutum uku a yankin Ramallah. Ta ce ta buɗe wuta bayan da ta nemi tarwatsa arangama tsakanin Isra'ilawa da Falastinawa da ta samo asali bayan da gwamman Isra'ilawan suka cinna wuta kan wani gini. A yankin Al-Yamun, ma'aikatar lafiyar da ƙungiyar agaji ta Red Crescent sun ce IDF ta harbe wani yaro ɗan shekara 15 a wuya. A karan farko cikin shekara 9, wani babban jami'in jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya na ziyara a Sri Lanka. Volker Turk na ziyara a tsibirin ne da har yanzu rikicin kabilanci ya bar gagarumar tabo sakamakon kisan kiyashi da batan mutane shekaru 16 kenan bayan kawo ƙarshen yaƙin. A wani makeken kabari da ke Jaffna a arewacin ƙasar, inda a baya-bayan nan aka gano ƙarin gawawwakin tsiraru 'yan kabilar Tamil da sojoji suka kashe, Mr. Turk ya yi kira da ƙwararru da su shiga binciken gano abin da ya faru. Gwamnatocin Sri Lanka da suka shuɗe sun nuna adawa ga rawar da ƙasashen duniya za su taka wajen gano ainihin abin da ya wakana a yaƙin da ya janyo zub da jini. To labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Hukumar leƙen asirin Amurka ta ce tana da sahihan bayanan sirri da ke cewa yawancin har-haren da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran sun yi gagarumar ɓarna. Amurka ta kai manyan hare-hare kan wurare uku da Iran ke sarrafa makamashin nukiliyar ta a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Gano ainihin barnar da har-haren suka yi ya zamo abin cece kuce tun bayan da shalkwatar tsaron Amurka ta ambato shugaba Trump na cewa har-haren su sun lalata cibiyoyin nukiliyar na Iran. Kakarin bayani a rahoton Aisha Sharif Baffa.
Shugaban hukumar leƙen asirin ta Amurka John Ratcliffe ya goyi bayan ra'ayin shugaba Trump cewa hare-haren da ƙasar ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran sun yi gagarumar barna. Cikin wata sanarwa, Mr. Ratcliffe ya ce hukumarsa ta samu wasu bayanan sirri da ke nuna cewa an lalata muhimman cibiyar nukiliyar Iran, sannan kuma a sake gina su sai an ɗauki tsawon shekaru da dama. Gano ainihin barnar da hare-haren na Amurka suka yi a cibiyoyin nukiliyar na Iran ya zamo cece kuce. Tun da a farko fadar gwamnatin Amurka ta yi watsi da wasu rahotannin shalkwatar tsaron ƙasar da ya bayyana irin asarar da hare-haren suka yi, abin da Mr. Trump ya ki amincewa da rahoton. Cikin rahoton, shalkwatar tsaron ta ce hare-haren na Amurka bai yi wani tasiri wajen lalata shirin nukiliyar ƙasar ta Iran ba. Sai dai ya yi ya jinkirta shi na 'yan watanni kaɗan, abin da fadar gwamnatin Amurka ta musanta, tana mai cewa ba gaskiya ba ne kwata-kwata. Shugaba Trump ya sake jaddada cewa an lalata gaba ɗaya wuraren da ake sarrafa makamin nukiliya a Iran. Yana mai zargin kafafen yaɗa labarai da ƙoƙarin rage girman nasarar ɗaya daga cikin hare-haren soja mafi nasara a tarihin Amurka.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To idan muka je Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar PDP ta mayar da sakataranta na ƙasa Samuel Anyanwu kan kujerarsa bayan shafe tsawon watanni ana dambarwa kan batun. Lamarin dai ya ƙara da wato lamarin dai ya kai ga jefa jam'iyyar cikin rikici har da zuwa gaban kotun koli, wadda ta ce 'ya'yan jam'iyyar su koma su sasanta kansu. Shekaran jiya Talata ne dai jagororin jam'iyyar da wasu gwamnoninta suka yi wata ganawa da shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu, bayan hukumar ta yi watsi da gayyatar jam'iyyar ta halartar taronta na ƙasa da ta so gudanarwa ranar Litinin mai zuwa. Ambasada Iliya Damagun shine shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya, ya kuma yi wa Imam Salih ƙarin bayani kan matakin da suka ɗauka.
Bayan mun je INEC mun tattauna da su, sun gaya mana gaskiya cewa na farko dai babu yadda za su karɓi duk wani communication daga wajenmu sai in mutum
Wato duk wani sako daga wajenku.
Sai mutum biyu sun sa hannu, chairman da sakatare. In ka duba yanar gidonsu har yanzu shine a kai. Sannan kotun da aka je ta ba da hukunci. Saboda haka in za mu je, su ba za su gaya mana waye sakatare waye ba sakatare ba, amma mun san daidai. Saboda haka tun da mun rubuta sun ce mu bi ka'idan dokokinmu, kuma mun san cewa lalle wannan kotun kolin ita abun da ta yi ta ce waɗanda suka kai ƙara da farko ba su da hurumi, to kaga automatically kafin ƙaran Anyanwu yake kan sakatare. So muka zo muka zauna muka yi shawara, muka ce to mu lallaba a yi haƙuri mu daidaita al'amura, shi ya da ci gaba da signing. After all, nan da wata ɗaya biyu za a yi convention ma, mu ma za mu gaba.
Abin da ya sa wasu suke ganin baiken hakan shine shi Anyanwu ɗin nan an san alakarsa da Wike, Wiken nan kuma an san yadda yawa jam'iyyar nan taku ƙanshin mutuwa.
Shi Anyanwu fa shi shi kaɗai ne, ko ba shi da hurumin da zai iya zartar da wani abu ba tare da sauran kwamitin amintattu ba. Ko ba shi kaɗai ba ne signatory, ni shi da ni ne. Ni ɗin nan ba abin da ba a faɗa ba ni ma akan maganan Wiken nan. Wiken nan da ake magana ɗin nan, wanda yau suke magana nan, ba wanda bai ma'amala da shi ba. Kai dai a bar kaza cikin gashinta.
In wasu sun ji ka ce a bar kaza cikin gashinta, za a iya tunanin kila ko akwai abin da ake ɓoyewa ne.
Rashin kunya ne tsantsa na mutane. Ina ne Wike ya riƙe wuyar jam'iyyar nan da ake magana? Mun yi congresses jihohi kusan 28. Banda jihar Rivers ba inda yake da sai. An zo an yi South South Congress. Ya je ya nasa, mun ce bai isa ba. Mun rushe ta, mun yi caretaker. Duk wani har yanzu a ce Wike ne ke riƙe da jam'iyya wanda baya son Jin abu wanda yake son ya ɓata dole zai kawo maganan Wike. Mu maganan Wike ba gaba mu, maganan mu shine ya jam'iyyar mu za ta zauna lafiya.
Idan har wasu suna kiran a dakatar da shi, ba a dakatar da shi ba, kuma sai aka ga ana dawo da wanda yake na hannun damansa a matsayin sakataren jam'iyya, baka ganin wannan zai ƙarfafa zargin da ake yi?
Malam Imam Sala, in ka ce za ka dakatar da mutane a jam'iyyar nan, kusan rabin jam'iyyar za ka dakatar da su. Yau akwai wanda sun yi laifi. A yanzu haka muna da shugabanni manya suna zuwa suna mitin na a yi wani haɗaka, amma kuma suna cikin jam'iyya. Aga wannan matuko na laifi ne. Kafin nan ɗin akwai mutane da yawa. Shi jam'iyya mu neman mutane kake, neman maslaha kake. Lokacin da kana mulki ma yanzu ba kana gani ba, gashi suna mulki suna bin mutane wadda za su iya yi su yi da ƙarfinsu su tsoratar da su, wadda za su masu kwaɗayi kwaɗaita musu su jawo su. Wannan fa suna kan mulki. To ina kai da kake nema, ya kamata a yi wa kanka karatun tanatsu ne, ka nemi maslaha yadda za ka yi ka yi, ko kuma ka faɗa tarkon da suke nema ka faɗa.
Ambasada Iliya Damagun kenan, shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, wata sabuwar kura ta taso a jihar Adamawa kamar da yin garan bawul ga dokar masarautun jihar. Yayin da gwamnatin jihar ke cewa sauye-sauyen ba su da alaka da siyasa. Jama'a da dama na kallon hakan a matsayin bita da kullun siyasa ga wasu jagororin jihar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun bayan da gwamnatin jihar Adamawan ta miƙa wannan kudurin doka da ya shafi masarautun jihar ga majalisar dokoki, aka so mata da jijiyoyin wuya game da manufar hakan, abin da ya sa jama'a da dama ke ganin cewa hakan ba komai ba ne face wani yunkuri na taɗe wasu manyan jagorori da kuma 'yan siyasar jihar da gwamnatin ke yi. Sai dai gwamnatin ta kare wannan manufar tata. Honorable James Iliya shine kwamishinan yaɗa labaran jihar Adamawa.
Kwanan baya a nan abu ya faru da yawan da masu nada sarakuna sun nada wani ya zama a madadin sarki. Ya kawo cece kuce sosai a masarautan. Gwamma abun ya zama kamar doka ne, zai zama cewa idan dai sarki ba lafiya, za a kawo shi a hukumance a rubuce.
Wasu suna ganin kamar wannan sabuwar doka na da alaka da siyasa saboda za ta iya taba wasu sarautu na jigajigan jihar din.
Gaskiya babu siyasa a ciki. Duk abin da mai girma gwamna yake yi, yana yi ne da tunani cewa da hangen gobe. To in mun bar abubuwan yana tafiya haka babu daɗi, shi yasa gwamna abun ya zama kamar doka ne. Akwai shugaban kasa, akwai mataimaki, akwai gwamna, akwai mataimakin shi. A ta gefen masarauta ba sa mataimaki ba. Wata rana yana iya zama sarki ba lafiya, sai ka gan wannan ya fito ya yi magana da yawan sarki, wani ya fito daban ya yi magana da yawan sarki, sai ka rasa menene. Domin muna da masarauta da yawa a kasanmu na Adamawa, ya kawo gwamnati kusa da talakawa su samar cewa ma gwamnati ta san da zaman su a kasa. So wannan abun ba ƙaramin taimako yake da shi ba.
Gaggawar da majalisar dokokin jihar ta yi wajen amincewa da sauye-sauyen da gwamnatin ta nemi su yi na ɗaya daga cikin batutuwan da suka ƙara haifar da zargi akan lamarin. Ko me yasa suka yi hakan? Tambayar kenan da na yau Honorable Bauna Mai Dasa, dan majalisar dokokin jihar Adamawa mai wakiltar Lamurdi.
A majalisa in an kawo doka, akwai abin da muke cewa karatu na ɗaya, a yi na biyu, a na biyun an nada kwamiti na mutane sun kai biyar ko shida, headed by deputy speaker. Za su zauna su tantance wannan dokan, su duba kamin su kawo mana rahoto.
Kuna ganin kamar ita wannan doka ɗin ta yi daidai ne da ra'ayin 'yan jihar Adamawa?
To tunda already har ga an gayyaci mutane da za mu zo mu jira yinsu, sai mu saurara mu ji. Ai dalilin da ya sa muka ce bari a gayyaci mutane domin su zo su kawo nasu ra'ayi, su ne muke representing nasu. Ai mu dai mun san an kawo mana doka nan ba sunan wani a kai, kuma zaman da muke yi, dokan nan ba wai na rana ɗaya ba ne, ba wai kuma na mutum ɗaya ba ne, na kowa ne Adamawa. In akwai wayan da suke dubi wannan dokan kamar bita da kulli ne, yanda su suka gani kenan.
Kamar kun lura da cewa yin wannan doka yana da wani mahimmanci ga jama'ar jihar, musamman ga ɓangaren masarautu?
To ai dokoki yayi abu ne na musamman ga yan Adamawa. Dalili ne wanda ya sa gwamna ya turo wannan. Ai ba kowane doka ne gwamna ya kawo yan majalisa suke yi ba. Ai muna zauna mu duba mu bincike dokan daidai ne ko dokan ba daidai ba.
To kenan yanzu a ku kuna ganin cewa dokar ta yi idan har an tabbatar da ita?
E to in mun tabbatar da kan cewa shine buƙatar mutane, ai domin su ne muke yi.
Sai mu kuma da suka aike mu musan menene matakin da za mu ɗauka.
Wannan sabuwar dambarwa dai ta taso ne watanni 7 kawai bayan da gwamnatin Adamawa ta daddatsa wasu masarautun jihar tare da samar da ƙarin wasu, wani abu da ake ganin kamar rage tasirin masarautun da aka rarraba ne da kuma karɓe sarautun wasu manyan 'yan siyasa da suka fito daga jihar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To Abuja da ke Najeriya da kuma Yamai a jamhuriyar Nijar, yanzu agogo yana cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna tafa da ƙarin bayani kan garan bawul ɗin da gwamnatin jihar Kebbi ke son yi wa dokar hukunta laifuka, wato ta yadda za a tanadi hukuncin kisa ga 'yan bindiga. Idan muka je jamhuriyar Nijar, ƙungiyar M62 da ke goyon bayan gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gabatar da shawarar kafa wata kotu ta musamman mai cikakken iko domin hukunta masu aikata laifukan cin hanci da rashawa a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma ba da shawarar a riƙa watsa shari'ar da ta shafi irin wannan zargi kai tsaye a talabijin, ta yadda hakan zai zama izina ga waɗanda ka iya aikata hakan. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙungiyar wacce ta miƙa wannan buƙata ta neman ganin an soke hukumar ta Kwaldef da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa zuwa ga shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani, ta ce akwai dalilanta na ba da wannan shawara, kamar yadda magatakardar ƙungiyar Sanusi Muhammad ya shaida mana, yana cewa.
General Abdurrahman Tchiani ya ɗauki matakan soke wannan hukuma mai zaman kanta wanda aka kafa don ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana da rubda ciki da dukiyar al'umma. Akwai dalilai da muka ba da na musamman wanda lalle in aka dibe su wannan hukumar a sake ta, a kafa koti ta musamman wanda za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma a ba ta cikakken iko na tazartar da shari'a game da duk abin da ya shahi almundahana da rubda ciki da babakere da dukiyar al'umma. Kuma shari'a a yi ta yadda dokar da za a ɗauka da za ta kafa wannan mashara'antar, kuma a wallafa ta a dukkan kahohi na watsa labaru na gida da na sadarwa na zamani.
Sai da kuma a nata ɓangare ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Transparency International reshen Niger, ta bakin shugabanta Mamman Wada, wacce ta daɗe tana sa murya ga hukumomin sojan na Niger da su ba shari'a damar gudanar da wannan aikin, na da ra'ayi irin na 'yan wasan duba da yadda hukumar ta Kwaldef ke ɗari-ɗari wajen taɓa wasu muhimman batutuwa da suka jibanci cin hancin da rashawa.
Akwai dosiye da yawa waɗanda ana jiran Kwaldef da su, kamar dosiye wanda suka shahi ministar na kare ƙasa, ministar la defense. Shi wannan dosiye ba a taɓa buɗe shi ba, ba a binciki mutane bisa shi ba, ba a kama mutane ba. Dosiye da yawa da yawa wanda ya kamata Kwaldef ta bincika ba ta bincika ba, watakila za ta yi a gaba. Amma dai a yanzu akwai dosiye da yawa waɗanda sai mu ce an yi tsambaransu ne, ba mu san ba ko me yasa aka yi tsambaransu.
Ko da yake Abdulnasir Saidu na da ra'ayin cewa koma wa za a ba wannan aikin, 'yan ƙasa ba su da matsala, buƙatar su ita ce a kwato arzikin jama'a.
In shari'a za a ba incin 100% ta aikata, in wata hukuma za a kai ta, ya zamanto duk irin hanyar da za a biya a ce a yi aikin bincike musu wannan, ba mu da cikas, ba mu da fargaba, tunda kowa hau iko, kowa aka ba amana. Duk matsayin da ke gare ka, ya zamanto na soji ne, ya zamanto na jagorancin ƙasa ne, ya zamanto ko na wata hukuma ce, ƙungiya mai zaman kanta da kake da kwai, ka san da amana ne aka sa hannunka. Aikin da kace za ka yi wannan akwai alhaki wanda ya kamata a bincike ka a gani aikin nan da kace za ka yi yayi bai ba. In yayi wahalas, in bai ba kuma inda ke da kurakurai sai a hukunta mutum, don saboda gobe kan wani ya ce zai ɗauka wannan hanya ɗin.
Ƙungiyar 'yan Sando ta yi ikirarin bin ƙa'idodin sake gina ƙasa, ta kuma yi jinjina da ci gaban da Majalisar Ƙasa ta CNSP ta samu, musamman wajen tantance albarkatun ƙasa, inda ta yi misali da batun gina matatar mai a Doso, ba da izinin haƙo mai ga kamfanin Sonidep, janye takardar izinin haƙar ma'adanan Imuraren, samar da wasu kamfanoni biyu mallakar gwamnatin ƙasar da ke da alhakin haƙar gwal da uranium, da kuma ɗaukar wata doka da ke ƙarfafa abubuwan cikin gida a fannin haƙar ma'adanai da kuma mai.
A gaida Tchima Illa Issoufou da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Ghana, al'ummar ƙasar ne ke tsokaci kan matakin hukumar kula da lantarki a ƙasar Na sanar da ƙarin kuɗin wuta da kashi 2.45 cikin ɗari. Ƙarin zai fara aiki ne daga 1 ga watan Yuli, inda ta ce matakin ya zama dole don ta iya ci gaba da gudanar da ayyukanta. Ga wakilin Fahad Adam da ci gaban rahoton.
A cikin wata sanarwar da hukumar ta tsara farashin ababen more rayuwa ta PURC a Ghana ta fitar, ta bayyana cewa bayan hukumar ta yi nazari mai zurfi sosai akan matakan da ake da su, kuma bisa la'akari da ƙarfin masana'antu da kuma yanayin rayuwar jama'a a ƙasar Ghana baki ɗaya, ta amince da yin ƙarin kaso 2.45% na kuɗin wutar lantarki, amma babu ƙari akan kuɗin ruwa. Tun bayan wannan sanarwa ne dai wani sashen al'ummar ƙasar ta Ghana suka fara bayyana ra'ayoyinsu mabambanta kamar haka.
Ni ne naku Garba Aminu, wanda aka fi sani da Garba Mai Fonis daga Sabon Zango, Accra, Ghana. Sai ce game da ƙarin wutan da wannan gwamnati John Dramani Mahama ta yi, gaskiya ya dame al'umma gaba ɗaya, saboda ba mu zata ba, saboda me ta ce idan aka zaɓe ta ta zama shugaban ƙasa za ta zo ta rage muna kuɗin wuta. To alhali gashi na an je an zaɓe ta ta zo, sai dai ƙari muke gani, kuma al'umma ba su iya siyan wuta. Wuta ta yi tsada, idan ka je kai sai nan da nan ka zo ka sa, sai ka ga bai kawai lokaci ba sai ka ga wuta ta ƙare. To muna gaya ma wannan gwamnati yaudara ne ta yi ma al'umma, ba wai ta zo ta taimaki al'umma ba ne. Saboda wancan gwamnati za ka iya ka sai wuta, ka yi amfani da wuta yadda ya kamata. Shi yasa muna so mu gaya mata abin da ta gaya mana kamin a zaɓe ta cewa za ta yi na al'umma su ji saukin rayuwa, to ta yi. In ba haka nan ba al'umma na kallon ta.
Ni ne mai Kano jikan Malam Sharubutu a ƙasar Ghana, Accra. Gaskiya fi sabilillahi wannan gwamnatin gwamnati mai adalci ne. Ma ya ƙara kuɗin wuta, to a duba wancan gwamnatin da ya shuɗe. In za su kara, suna ƙarawa ga baki ɗaya ne, kuma kuɗi da yawa ke ƙarawa. Wannan kuma ƙarin da ya yi bai taka kara ya karya ba. Yasa ni abin da nake so mu sani, wannan gwamnati ne mai adalci. Yana da tausayi a cikin zukatan shi. Ana tafiyar da lamarin yadda ya kamata. Saboda abubuwa da yawa ba wuta ba ma ya rage. Wallahi ya tausaya. Wallahi yasa mutan gane don Allah kuma adalci, ya ce an ƙara kuɗin ƙara ko kuma saboda mu samu isasshen wuta.
Hukumar ta kuma jaddada cewa wannan bita da take aiwatarwa a watanni uku uku ta zama wajibi ne daga matakan da suka dace domin kiyaye ainihin kimar tsarin jadawalin haraji a yayin da ake fuskantar matsin tattalin arziki. Don haka ne an buƙaci masu amfani da ababen more rayuwa da su lura da sabbin farashin biyan kuɗin ababen more rayuwan yayin da ƙarin zai fara aiki ran 1 ga wata mai zuwa na Yuli. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar ta sanar da shirin ta na yin garan bawul ga dokar hukunta laifuka tare da sanya hukuncin kisa ko zaman gidan yari na dindindin ga 'yan bindiga da masu taimaka musu da bayanan sirri. Gwamnan jihar Nasiru Idris shine ya sanar da shirin yayin da ake samun karuwar hararen 'yan bindiga da satar jama'a a jihar a baya-bayan nan. Dangane da wannan batu, Ahmad Kaba Idris ya tattauna da kwamishinan watsa labarai na jihar Honorable Yakubu Ahmad Biki, inda ya fara da tambayar shi ko me yasa suka ɗauki wannan mataki?
'Yan kwanakin nan idan ka lura akwai haɓaka na ɗan kai hare-hare wanda ya kai ga mutuwar mutane kusan 30 a nan kudancin jihar Kebbi. Bayan an jima ba wannan lamari. To ganin irin illar da infomomi ke yi wanda ke kaiwa 'yan da labarai, da ganin cewa idan aka ƙyale shi yana iya zama da ruwan dare ga duniya, tun da kamar da ka lura da can ba mu da wani matsala ta infomomi da ta kai haka, yanzu kuma gashi kamar muna ganin tana ɗaukar da wani sabon matsayi wanda kan iya dagula wani al'amari namu gaba ɗaya. To don haka ne kuma mu a cikin tunanin cewa ya kamata a ɗauki tsatsar matakai ya kawo wannan maganar cewa ya kamata duk wanda aka kama na infomanci, to ya kamata a kafa dokokin da za su kai sako ga shi da iyayensa cewa gwamnati ba ta taɓa yarda da irin wannan lamari saboda ƙoƙari a daƙile shi kafin ya kai inda ba a so.
To ba ka ganin ƙungiyoyi irin na masu 'yanci za su ce wannan mataki ya yi tsauri haka?
To mu ma mun kai wani lokacin da fa wannan ƙungiyoyin min gaskiya dole mu ɗauki matakan da muke ganin sun kai mana su za su yi mana. Saboda idan aka lura da abubuwan da ke tafiya a duniya gaba ɗaya, waɗannan ƙungiyoyi suka yi ne magana ce akan 'yancin masu aika laifuka, ba sa duba 'yancin wanda ake takurawa, yawancin mutane da ake yi wa ba daidai ba. Suna duba 'yancin 'yan tsiraru ne wanda suke kawo bala'i da kaiwa da kawo na rashin rayuka da salwantar kayayyakin mutane.
Ni na ganin mun kai lokacin da fi sabilillahi ya kamata mu ɗauki matakan da suka kai da za su iya magance wannan matsaloli bai ɗaya. Amma mu ce za mu tsaya mu jira 'yan ƙungiyoyin wannan su za su gaya mana za mu yi, fi sabilillahi ina ganin kamar ba zai kai mu gaci ba.
To me yasa tuntuni gwamnatin bata ɗauki wannan mataki ba sai yanzu?
Kowa ya sani cewa muna fuskantar barazanar sake a haɓakar wannan ta'addanci. Na ga maka abin da ya faru a Kebbi, kana gani a Borno yanzu duk inda ake ta'addanci akwai alamun ɗan karuwarsa. To muna ganin kuma ɗaya daga cikin manyan-manyan dalilai shine abubuwan da infomomi ke masu informants da ke yi. Muna ganin kamar yana sa abin na haɓaka. Kuma kar ka manta, wato matsalar ita ce idan aka bari aka ci gaba da haka, tun ana samun ƙanana ƙanana suna yin wannan abun, rashin ɗaukar tsaron mataki a kansu zai sa wasu su sha'awa wanda suna samun kuɗi a ciki. Kar ka manta da ana cewa wata ƙabila ce guda ke yin wannan abun. To ta kai ga yanzu a hankali a hankali wanda ake gani ana takurawa ana musu ba daidai ba, a cikin su ake samun information wasu na kai labari. To ka ga kenan idan aka bar shi ba ɗauki matakin da ya kamata ba, to fa in ba a hankali ba zai kai lokacin da kowane gida zaka samu informa. Ta kai ga har ma ana samun kanne da 'ya'ya na cikin gida suna ba da information akan 'yan uwansu da ke da abun hannunsu a zuwa ɗauka. To kaga gaskiya mun kai lokacin da ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata domin a daƙile wani abun kar ya kai mu ga inda tun yanzu ruwan kofi na iya kashe gobarar nan. Wallahi in muka yi wasa sai mun kai da lokacin teku ruwan teku ba zai kashe gobarar nan ba.